Wanda adda mukami an ka dama da shi shekara 8. Janar Muhammadu Buhari ka ya rasu ya bi magagganu masu mahimmanci ga tahiyar jam'iyyar APC. Ka bar su, yanzu an yi haɗaka da kai, an yi da kai shekara 8, ka to duk buƙatar ka ta biya. Duk wanda ya ce ya yi jayayya da tahiyar APC, gwamnatin APC tana na a Najeriya, insha Allahu sai ta yi shekarun maiki. Yanzu mu akwai wani wanda ya ci gajiyar Janar Buhari zai tuwa jihar Kebbi, mu tabbatar da cewa ya unhwana da Janar Buhari shekara 8, ya tohe ce mu da wata jam'iyya zai na. Mu magoya bayan Janar Muhammadu Buhari sai mun ɗaukai sama sama mu yarda shi ga ƙasa, insha Allah. Kowane na muna roƙon Allah ya kawo mana shi. Muna Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya jinjina mai yadda ya zama namiji, ya zama zaki wajen jagorantar Najeriya. Janar Muhammadu Buhari shi ya ɗauko muna Asiwaju Bola Tinubu ya bamu, kuma insha Allah za mu goya mai baya ya shekara 4 ya koma yin wasu. Dama su 'yan tawaye ba a raba su da tawaye. Janar Muhammadu Buhari, babu wata matsala da za a samu a tayar jam'iyyar APC. Tsohon minista daga Katsina Hadi Sirika ai ya te taron sabuwar tahiya. Hadi Sirika ya to ya ce ma duniya, a'a, ina tare da mai gida na Janar Muhammadu Buhari. Kalmar APC sak ta samu asali a nan jihar Kebbi lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya to campaign. Suna na Zaidu Bala Kofa Sabuwar Birnin Kebbi, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi akan kafafen yada labaru na rediyo da talabijin.
Yaya ka ji mutuwar waton tsohon shugaban kasa Janar Muhammad Buhari a Najeriya?
Babu abin da za mu cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasuwar shugaban kasa Muhammadu Buhari duk wani ɗan Najeriya ta girgiza shi, saboda mutum na wanda aka yi mai kallon mai gaskiya, mai kima ga idanun al'umma, kuma ana ganin da cewa yana cikin waɗanda sun kabota ma ƙasarmu Najeriya. Shi ya samu ganin da cewa ba za mu taɓa mantawa da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Allah ya ƙaddari mun fara mu'amala da shi tun lokacin da ya yi sanarwa ya fara siyasa, ya shiga jam'iyyar APP. A lokacin nan Allah ya kaddari mun ka shiga harkar gwagwarmaya gadan-gadan. Na tabbatar da cewa a Najeriya ya an ka ce waɗanda sun ka tallata Janar Muhammadu Buhari a gidajen rediyoyi na waje, don lokacin nan PDP ka mulki, ba ka samun dama da kafafen yada labaru na cikin gida Najeriya sai dai waje, irin BBC da Voice of America da Deutsche Welle da sauransu. To ya an ka ce a kawo mutane 10 a Najeriya waɗanda a gaba-gaba wurin tallata Janar Muhammadu Buhari a arewacin Najeriya, to na tabbatar da cewa insha Allahu sai an sa Zaidu Bala Kofa Sabuwa ciki. Kuma tun lokacin da ya fara siyasa nan babu jam'iyyar da ya tiwar da ban goya mai baya ba. To shi yasa na ganin da cewa a madadin ni kaina da iyalaina har da 'yan ƙungiyarmu na Muryar Talaka, wadda sanadiyar gwagwarmaya mun ka kafa ta bayan kammala zaɓen shekara ta 2003, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Katsina da iyalan Janar Muhammadu Buhari da masoya Janar Muhammadu Buhari akan wannan babban rashi da an ka yi, da fata Allah ya ji ƙane, Allah shi mai rahama.
Ba kwa ganin jam'iyyar ku ta APC za ta zama kuma baya rashin Janar Muhammadu Buhari a Najeriya?
To alhamdulillah, ita dai jam'iyyar APC tun ran da an hakawa ta, kowa ya san da cewa haɗaka an kai an hakawa ta, an ka samu mutane masu kima da daraja sun ka shiga ciki, wasu ma ba su ko ciki, amma sanadiyar adalcin jam'iyyar APC sun ka samu gurabu ciki, sun ka samu ayyuka ciki. Wasu ma ba ko da su an hakawa ta ba, sun ka mahi waɗanda an hakawa ta unhwana da ita. Don haka muna ganin da cewa babu wata matsala da za a samu a tayar jam'iyyar APC, saboda jagoranta wanda muka ganin da jigonta Allah ya karɓi abi ne, Janar Muhammadu Buhari, ko kahin ya rasu duka kwana nawa ya yi jawabi, ya ce yana nan jam'iyyar APC, jam'iyyar APC ta yi mai komi, yana tare da Asiwaju Ahmed Bola Tinubu. Ya ce kuma 'yan Najeriya su ci gaba da mara ma gwamnati shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu baya. To kaga waɗannan abubuwa ai kusan mu ce ai waɗannan wasiya ta ya bari, sai dai waɗanda ba su ji maganganun ba sun kai birit da su, suna iya yi su yi gaban kansu, saboda dama wasu ba karantar suwar Janar Muhammadu Buhari ta shiga kunnensu ba, abinda za su samu da su da iyalansu suna a gaba. Amma yanzu ai mun gano masoya Buhari, mun gano magoya bayan Buhari, mun gano 'yan kishin Buhari. Kuma mu dai insha Allah hanyar nan da Janar Buhari ya azamu na cewa mu tai da jam'iyyar mu APC sak, kuma kalmar APC sak Ta samu asali a nan jihar Kebbi lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya to kamfen na Haliru Abdu Stadium, sai da ya gama jawabi ya ƙare zai sauka, tsohon gwamnan jihar Sokoto Aliyu Magatakarda Wamakko ya koma kira ne, ya mai magana ga kunne, sai ya koma cewa yana da sauran sako, sai ya ce jama'a, APC sak tun daga sama har ƙasa. To mu 'yan jihar Kebbi, a to jiha mu birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi, Janar Muhammadu Buhari ya ba mu wannan wasiya a jihar Kebbi, mu ga muna iya jiwa da ita. Alhamdulillah, baba, muna yi ma roƙon Allah ya ji kanka, kuma mu magoya bayan ka muna tare da kai, kuma insha Allah ba za mu yi ma butulci ba bisa ga irin wasu waɗanda sun ka ci gajiyar ka, sun ka zama 'yan cika tsere sun ka sheka.
Gashi ana ganin wasu magoya bayan wato tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari suna fita daga jam'iyyar APC suna dawowa jam'iyyar ADC. Me zaka ce dangane da wannan?
Ai ni wannan abu ban koɗo kai wani abu ba. In ka ji ana faɗin yaudara, ita muka ce mai yaudara. Shi yasa in sun ka ce sabuwar tahiya, sai mu ce sabuwar yaudara. Kaga maganganun mu sun fara hitowa. Babu sabuwar tahiya, sai dai sabuwar yaudara. Duk wanda ya ci gajiyar Janar Muhammadu Buhari, ya ji har Janar Buhari ya yi irin waɗanga maganganu, ya ji yana iya barin jam'iyyar APC, musamman ma waɗanda sun ka ci gajiyarta, tsakani da Allah muna ganin da cewa sun yi butulci, kuma ba su tare da Janar Buhari, kuma ba masoyan Janar Buhari bana ba, masu dama ba masoyan jam'iyyar APC na ba. Sun to su yi aiki da gwamnatin Buhari don su azurta kansu. Yanzu abin mamaki, irin tsohon gwamnan ga Aribishola, kadiba ha gani abin da ya yi. Shekara 8 ya yi hina kwamishina gwamnati Tinubu lokacin da hina gwamna. Ya taho an ka to lokacin da an haɗa haɗakar jam'iyyar APC, zaɓe ne an ka fara, an ka to dandazon mutane lokacin na PDP ka mulki, shi ya fara cin zaɓe. Ya taho ya ƙare gwanna, wanda ya so ya aza gwanna bai ci ba, bai da jam'iyya, an hako mai minista, duk gajiyar Asiwaju Bola Tinubu na haka. To irin wannan dan yawa mai gida ne butulci, ina muka dibi? To akwai ire-iren su da yawa. Ai ka gani abin da ya burge ni, tsohon minista daga Katsina Hadi Sirika, ai ya te taron sabuwar tahiya, da ya to an kai rubuta Hadi Sirika ya bar jam'iyyar APC. Hadi Sirika ya to ya ce ma duniya, a'a, ni ban bar jam'iyyar APC ba, ina nan jam'iyyar APC, ina tare da mai gidana Janar Muhammadu Buhari. In ba Janar Muhammadu Buhari ba ya bar jam'iyyar APC, ni ba zan bar jam'iyyar APC ba. Amma yanzu ai muna da ire-irensu. Yanzu mu akwai wani wanda ya ci gajiyar Janar Buhari zai tuwa jihar Kebbi mu tabbatar da cewa ya unhwana da Janar Buhari shekara 8, kuma Janar Muhammadu Buhari ya bar wanga wasici na cewa hina jam'iyyar APC, amma ya rama jam'iyyar APC goyon baya, amma rama gwamnati Tinubu goyon baya. Wani a ce ko da na hannun daman Buhari na ya tohe ce muna wata jam'iyya zai na, ai ko wane na mu magoya bayan Janar Muhammadu Buhari, magoya bayan mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, sai mun ɗaukai sama sama mu yarda shi ga ƙasa insha Allah. Kowane na muna roƙon Allah ya kawo mana shi.
A jam'iyyar ku ta APC, ai kake ganin zai mai gurbin Janar Muhammadu Buhari a Najeriya?
To alhamdulillahi, jam'iyyar APC dama tana da tsarinta, kuma tsari an bi tsari waɗanda tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari sun kashe hida mu ciki. Alhamdulillahi, kahin ya rasu Allah ya biya mai buƙata te. Ya yi mulki shekara 8 ya ƙare, kuma ya kawo magaji. Ya kawo muna Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, kuma kahin ya rasu ya jinjina mai irin yadda ya zama namiji, ya zama zaki wajen jagorantar Najeriya. Kowa ka jin jawabin gwamnan jihar Katsina duk kwaraɗa ya ji abin da ya faɗa. In ya je wajen Janar Muhammadu Buhari sai ya jinjina ma Asiwaju Ahmed Bola Tinubu bisa ga irin tsarurrukan da ya ɗauko. To tun da ya bar magaji ne, mu muna ganin da cewa kuma ya bar halifa, ya yi mu sanin ƙasar ga, ya yi mu sanin komi na ƙasar ga. Janar Muhammadu Buhari shi ya ɗauko muna Asiwaju Bola Tinubu ya bamu, kuma mun ka rungumai hannu bibbiyu, kuma insha Allah za mu goya mai baya ya shekara 4 ya koma yin wasu 4. Dama su 'yan tawaye ba a raba su da tawaye. Akwai waɗanda mun tabbatar da cewa ba masoya Janar Buhari na na hakika ba. Dan ni abin da nika ɗauka, duk wanda adda muƙami cikin gwamnatin marigayi Janar Muhammadu Buhari an ka dama da shi shekara 8 ya ce ya bar wannan jam'iyya, Mu muna ganin da cewa ba maso Janaral Muhammadu Buhari na ba, kuma bejin maganar Janaral Muhammadu Buhari, kuma muna kallo ne da yawa marigayi Janaral Muhammadu Buhari butulci. Janaral Muhammadu Buhari kahin ya rasu ya yi maganganu masu mahimmanci ga tahiyar jam'iyyar APC. Yana goyon bayan APC, yana goyon bayan gwamnati Asiwaju Bola Tinubu, yana goyon bayan yadda Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ka taya da mulki. Har ya hito ya ce a mara mai baya. Shi na nika faɗa ma da cewa duk waɗancan 'yan tawaye ka bar su, kuma insha Allah wannan magana da baba ya yi yana raye za su gane ta, saboda 'yan Najeriya na yi musu kallon mayaudara, suna yi musu kallon azzalumai, suna yi musu kallon 'yan cika tsere. Yanzu an yi haɗaka da kai, an yi da kai shekara 8, ka to duk buƙatar ka ta biya. Son na haka ya zama ta da cewa koyo shi kaina, koyo shi kaina, to komi na da nahe zamani. Musamman mu nan jihar Kebbi, jagoranmu mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamarar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ce mu yi APC tun daga sama har ƙasa. Kuma insha Allah, insha Allah, duk wanda ya ce ya yi jayayya da tahiyar APC, insha Allah, in dai magoyi bayan jam'iyyar APC na wanda ya unhwana da ita, insha Allah, ko shi waye, rabo ne kunya da ikon Allah. Muna tare da maganar da babanmu marigayi Janar Muhammadu Buhari ya yi muna, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Daga ƙarshe ina faɗin Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya ji kan Janar Muhammadu Buhari. Kuma mun tabbatar da cewa akwai amana tsakani ne da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu. Tun ran da ya rasu, duk mai hankali ya san da cewa Janar Muhammadu Buhari da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu akwai soyayya mai kyau, akwai alaƙa mai kyau. Iyalin Janaral Muhammadu Buhari sun nuna kuma sun hito sun faɗa ma duniya. Gwamnatin Najeriya kuma ta hito ta faɗa ma duniya za ta ci gaba da kulawa da iyalan Janaral Muhammadu Buhari. Don haka yanzu 'yan tawaye, aiki ya same ku. Insha Allah za mu ɗauke ku ga ƙasa to mu yo sama da ku mu koma haɗewa. Gwamnatin APC tana na a Najeriya, insha Allah sai ta yi shekaru mai. Murnar mutuwa aikin banza, saboda da mai murnar da wanda ya rasu duk gawa ta ka yawo. To ka gani, dan gawa tawa gawa dariya, to ai wannan shirme na. Janaral Muhammadu Buhari ya yi farko mai kyau, ya yi ƙarshe mai kyau. Don haka waɗanda ka dariyar Janaral Muhammadu Buhari ya rasu, ina yi musu addu'a Allah ya shirye shi. A saƙon da zan ba su.